Sannan salamu mu je.
صلاة ترقينا إلى الذكر.
Salati kenan turaƙina da za ta dinga hauhawar da mu ila zikiri, zuwa ga ambatan Allah. Salatin da zai sa mu hauhawa ta ƙara mu gurin ambatan Allah, wal hubbi, da kuma soyayyar manzon Allah.
Na'am.
Wato shi wannan baitin shi ne baitin da su halkar diwani ta farko suka zaɓa ya zame musu ana in ana diwani ana rira shi, ana yin amshi da wannan alayhi salatu lillahi summa salamu salatun turqina ila zikri wal hubi.
Na'am.
Ka san akwai halkar diwani ta farko a ƙasar nan, su ne su wato su Shoman Tijani, su Limamin Jalli, su Shehu Abubakar Nawali, su Shehu Mudduba Jilani Yola, su Aliyu Alƙadi, irin su Sharif Hariri da sauransu.
Na'am.
Haka za su zo su yi ta rerawa ana yin amshi salatan turakina ila zikir wal hubi alayhi salatu lahi summa, haka za a yi. Kuma wato daga cikin sunnoni wadda Maulanmu Shehu Ibrahim ya zo daɗa wato assasa su, ya jaddada su, akwai waɗannan sunnonin zikirin Allah. Ka san zikirin Allah babbar sunna ce ta manzon Allah.
Gaskiya ne.
Abdullahi bin Mas'ud, mun karanta a cikin Bukhari ko Abu Musa al-Ash'ari ne, biyo bayan shugaba suke suna zikiri, suna ɗaga murya suna zikiri, har shugaba ya ce musu irba'u ala anfusikum, ku dinga ɗan tausasawa kawunanku, kuna yi ku ɗan tausasa, ma'ana shugaba yana tausaya musu, kaga ba hana su aka yi ba. Kuma Ibn Abbasin yake cewa inna raf'a sauti bizikri kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama hina yansarifa nasu min as-salatil maktuba. Daga murya da zikiri, a dinga daga murya ana ambatan Allah. Ibn Abbas ya ce wannan tabbatacce ne a zamanin manzon Allah, lokacin da sahabbai suka sallame daga sallah, haka suke daga murya da zikiri. Kuma ka duba a Bukhari kitabul Idaini, kaga ya kawo ma cewa da Abu Huraira da Ibn Umara, in aka ce yau 10 ga watan Zulhijja ya shigo, yawo suke suna ɗaga murya suna ambatan Allah. Su yadda ma muke yi, wani ya ja wani ya amsa suke yi. Ya ce yukabbirani wa yukabbiru bi takbirihi man nasu. In sun ɗaga murya sun ce Allahu akbar, la ilaha illallah, sai mutane kuma sai ya amsa musu. Kaga ashe ɗaga murya da zikiri aikin salafu ne. To babu wanda ya zo jaddada wannan sunnar wanda da kusan ma an shafe babu ita sai Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Haka almadirin Shehu, in Shehu ya je waje zaka ji ana ta yau la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikirin nan da muke yi wanda ayu gani ake uwa wani bakon abu ne, ba sunna ba ne. To aikin su sahabbai ne, ba mun yi shi ba. Sai da na Umar a kwanakin Mina in ya fito yana ɗaga murya da kababbari hatta tartar jaminan bit takabiri, sai Mina ta ruɗe ita jin kababbari. Kuma mun karanta a Muwaɗɗa, shi sai na Umar idan ya fito a kwanakin Mina ya ɗaga murya, mutane suna kasuwanni a cikin garin Maka za su ce Amirul Muminin ya fito zai yi jifa. Kaga yana Mina, ka duba nisan Mina da Maka, amma suke jiyo kabbararsa. Isa wannan sunna ce albarkacin Shehu aka jaddada wannan sunna, shi yasa ba za mu batta ba. Mi ta daga murya da zikiri, mi yi a bayyane, mi ta yi.
Na'am.
To ai a yanzu yi a ɓoye mariya sai ta fi shigowa.
Gaskiya ne.
Maimakon a ce wayan kai a bayyane wai riya, to tunda in kai zikirin da za a ce ma mahaukaci, yanzu kana ɗaga murya a gurin mutane, kai baka waye ba, kai baka san zamani ba, kai mahaukaci ne, to ina riya za ta shigo a nan wada? Ko ka taɓa ji inda aka je kuna ɗaga murya kuna zikiri wani ya ce kai wa'annan sun burge ni? Ina, ai sai dai a hantare ka, a ce kaza, a ce kaza, a ce riya kuke yi, a ce ba. Wal hubbi, da kuma ambatan manzon Allah.
Na'am.
Wannan shi ma Maulamu Shibran shi ji da wannan abin kai taji ana ambatan annabi.
Na'am.
Dan su yi sutar kafuwa a cikin zuciya.
Na'am.
Na'am, to mu je.
Alaihi salatullahi summa salamuhu.
Alayhi Salatullahi summa salamuhu.
Wa yazkuruni al-mukhtar ya hadimi
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda yake al-mukhtar ya zukurni, ya ambace ni. Abinda nake so kenan, manzon Allah ya ambace ni, ya ce mi ya hadimi, ya kai wannan masu ya hadimi na.
Manzo Allah ya ce mun hadimi na, hibbi, ya ce masoyina. Manzo Allah ya mun wannan shaidar ya da cewa ni baransa ne, ni bawansa ne, ni hadiminsa ne.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi Salatullahi summa salamuhu.
يطهر آلي ثم نسلي كذا.
Yace ya ɗahira ali, ya tsarkake ahalina, summa in an ala a nan ko duk masoyansa, almadaransa su duk mun shiga, summa nasali, sannan ƴaƴana na tsatso, kaza turbi, haka nan kuma makwanci na turbata kenan inda za a sani. Manzo Allah ya tsarkake mu. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi Salatullahi summa salamuhu.
ويشكر السعي.
Wa yashkuru sa'i, ya yaba wa aiki na, wal muhaiminu, Allah wanda yake wato al muhaiminu wal muhaiminil yurbi, kuma ya ta ƙara ni, ya ta daɗa ni.
عليه صلاة الله ثم سلامه ويسقني المحمود بالمنحل العذب.
Alaihi salatullahi summa salamuhu wa yasqini al mahmud, al mahmud sallallahu alaihi wasallama ya shayar da ni bil manhalil azbi, da mashaya wadda take mafi daɗi da daɗin mashaya, manzon Allah ya shayar da ni.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نبقى مع اليمن
Alaihi salatullahi summa salamuhu, salatin salati ne wadda da albarkacinta na buƙa mu yanzu ma al tare da albarka, wal hisbi, da yalwa. Allah ya mana albarka.
Amin.
Kuma mu samu yalwa.
آمين.
Na'am mana.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi salatullahi summa salamuhu.
من العبد إبراهيم للناس
Yace wannan salati da wannan gaisuwar zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga wannan bawon Ibrahimu linnasir rabbi, ta sadu ga wanda shine annasir rabbi, ga wanda yake annasiru sunan manzon Allah ne, arribi wanda yake tsantsar na Allah, ko kuma linnasirin rabbi, ga wanda yake mai taimakon addinin Allah, du annabi ne sallallahu alaihi wasallam, nasrul haqqi bil haqqi kenan, ko ya zama ribbi da kisra, ko ya zama arrabi da fataha.
لا إله
Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
مع الأهل والأولاد والآل والصحابي.
Tare da ahalu Wal auladu, da ƴaƴaye, wal alu, da ƴaƴa, wasu sahabi da sahabai, duk su shiga cikin wannan salati da wannan gaisuwar. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
تركينا إلى الذكر والهدي.
جزى الله
عني ظلمة الليل والدجى، ففي عينا للصب للحب مخرجا.
يبيت يرائي النجم والكل راكد.
ينظم درا بل ينظم أبعدا. تذكر خير الخلق طه محمدا جميل المحيا أبلجا كان أدعجا. عظيم عظيم الخلق والجود والعطاء، شفيق شفيع من دجى الكفر مخرجا. نعم.
وذاك الذي
لولاه ما كان كائن، ولولاه لم نسلك إلى الحق منهجا.
دعا
الخلق للمولى بكل فعاله، وفي حقه يغدو وراء وأدلجا. نعم.
ولو وآزوا بكل إزاية، فقاد البرايا
للحنيفات مولجا. وجاهدهم بالله حق جهاده، ونور أقطار البلاد وأسرجا.
ألم يأتهم
ما قد لقوه ببدره، وقد بزغ الدين الحنيفي أبلجا.
كذا
هدى جاءوا وباءوا بصدمة، فولوا فرارا حيث مروا أزعجا.
وقد قاد
للبلاء جيشا أرمرما، فظلوا وقد دانوا من الخوف والرجاء.
فيا رب
هب لي بالأمين وصحبه كمال مرادي لسعادة منتجا. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ومن نجا.
نعم. جل الله عني ظلمة الليل والدجى.
Yake cewa yana mai ban sayyidina Rasulullahi, jazallahu anni zulmatal layli.
Allah ya saka wa duhun dare da alheri. Duhun dare kai Allah ya saka masa wadduja da tsananin duhun dare ne.
ففيها ينال السب للحب مخرجا.
Yace fa fiha domin a cikin duhun dare ne asabbu wanda yake mai tsananin bege yanalu maharajan lil huddi yake samun mafita ta soyayya.
نعم. نعم.
Shi masoyi to idan dare yayi to a nan yake samun mafita, yake samun gani da abin sansa.
نعم. نعم.
Shi yasa yake wa dare addu'a. Yawa yayin da dare yayi ka shiga ka keɓe ba kowa a tare da kai, to ruhinka kuma nan kuma zai zama kuma zai dinga liƙa'i da shi abin san naka. Yanzu ko kuɗi kake so, ko wata kake so, ko mulki kake so, ko me kake so, za ga in ka keɓe kai kai kaɗai sai ga zuciyarka tana ta ma tahayyulin wannan abin.
نعم. نعم.
In mulki ne gashi an nema jiniya, ka zauna a kujerar mulki, an yi kaza, an yi kaza. In kuɗi kake so, yau ga ka zauna kana tunani ka batar da kuɗi, kai kaza, miliyan kaza ya shigo ma. In aka zo ma da wani abu mutum sai ya zauta aka, ko kuma shikenan mutum ya bacci yana ɗauki sai ya ta mafarkin kuɗi kaza da saboda abin da yake ran kenan. To shi kuma masoyin shugaba abin da yasa yake wa daren yake cewa Allah saka masa, to a lokacin kuma ita kuma ruhin to kuma sai ya tafi sai dinga asiri da abin san nasa.
صلى الله عليه وسلم.
Daman ba komai a zuciyar sai Allah sai annabi. To ya samu faraga.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa a Allah dare a nan ake jin daɗi. A dare ai mala da ba dan dare ba malam, saka wa dare da alheri yayi mana.
آمين.
Ta tunanin masoyinka.
نعم.
Na'am.
يبيت يرائي النجم والكل راكد.
Yabitu ya ce yana kwana kamar ka ce yana yin kiwon taurari ne. Mai kiwon taurari zai yi bacci?
Wane mutum?
Wal kullu raqidun, alhalin kuma kowa yana bacci amma shi yana zaune.
Yunazzimu doran.
Yace yana tsara durran wani irin lu'ulu'u.
Bal yunazzima
Yace bari dai abin da yake tsarawa wane lu'ulu'u, ya fi lu'ulu'u kyau, shine mafi kyau abin da yake zama a cikin wannan daren yake ta tsarawa kenan.
Tazaka khayral khalqi taha muhammadan.
Yace ya tuna da khairal halqi fiyayyen halitta. Yawa a daren nan ba abin da yake wato yake wato abin nan yake fuskanta irin mushahadar annabi.
Sallallahu
Shine tazakkara khair, ya tuna da fiyayyen halitta ɗaha muhammada, shine ɗaha muhammada sallallahu alaihi wasallama.
Jamil al muhayya.
Mai kyawun magana.
Ablajan.
A balaja wanda yake mai haske.
Kana
ada ada gashi kuma ada ajul ainaini wa fi ainihi da'ajin, yadda umma ma'abadan take faɗa. Yace to wannan abin wato shi yake tunawa, mai kyawun magana wanda kyansa ya ɗauke masa ya tunanin wani abu. Allah akbar.
Azimun azimul khuluq.
Yace shugaba fa sallallahu alaihi wasallam azimin, shi fa mai girma ne, azimul khuluqi, mai girman halitta.
Wal judi wal ata.
wal judi da baiwa, wal ada da kyauta. Yawa shi mai girman halitta, mai girman wannan kalala khuluqin azim, Allah ya yabi ɗabi'unsa, ga kuma baiwa ga kuma kyauta.
Shafiqun shafi'un.
Yawa a baka a baka a baka a baka, shine yake cewa yudi man la yahshal faqara, wanda yake bayarwa har baya tunanin karewa. Sai da Aisha tana cewa a hadisin Buhari, masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in qattu faqala la. Ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba ya ce babu.
La ilaha.
Ba a taɓa yi ba. Kuma ni a ƙarancin ɗan binkiratuna, ni dai ban taɓa ganin a karatu an je an nemi wani abu gurin manzon Allah ba a samu ba. Ba za ka taɓa gani ba. In dai an nema to Allah ko zai bayar, saboda nan ne ƙofar Allah, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa a nan wajen.
Shafiqun shafi'un.
Ya ce ga kuma mai tausasawa ne.
Na'am.
Shafi'un shine mai ceton al'umma.
Min dujal kufri.
Daga duhun nan na kafirci, mukhrujan wanda kuma shine mai fitar da su. Mazala shine mai fitar halitta daga duhun nan na kafirci.
Wa zaka allazi laulahu ma kana ka'in.
Yace shine fa wannan wanda da ba dan shi ba da wani abin kasancewa bai kasance ba. Yawwa, shine kaga a cikin hadisin Hakimu wanda sanda Annabi Adam ya ci wannan itaciyar, bacin ya ci wannan itaciyar sai yake tawassuli da manzon Allah, Allah Allahun bi haqqi Muhammad, Allah, alfarman manzon Allah, Allah ka gafarta mu. Allah ya ce, ya aka ka san shi gashi kuma ban bayyanar da shi ba? Ya ce, ai ya Ubangiji, sanda ka halicce ni da na duba al'arshi da aljanna, duk inda na ga sunanka sai in ga sunansa. Sai Allah ya ce wa Adamu, walwala Muhammadun ma khalaqtuka, da ba dan manzon Allah ba da ban halicce ka ba. Wannan yana nan a cikin Hakim. Kaga ba dan shugaba ba, wato ubanmu Annabi Adamu da ba a yi shi ba. Kaga da ba dan shugaba kuma da kowa ma bai samu ba. Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, to mu je.
ولولاه لم نسلك إلى
Yace da ba dan shi ba lan nusuluk, da ba mu haɗu ba manhajan a wani gwadabi ilal haƙƙi na zuwa gaskiya, da ba dan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna dukkanin wata hanya ta tsira, shugaba ne ya nuna ta. Yanzu a cikin Bukhari muna cikin Kitabul Buyu'i, kuna ganin da ciniki, harkar cinikayya, hatta irin cinikayyar nan na zamani wanda zaka je jami'a ka karanta, sai gashi ashe duk musulunci ne ya zo da shi. Duk manzo Allah shi ya nuna yadda za a yi wannan cinikin, shi ya nuna ka'ida wannan cinikin. Yanzu irin ilimin science, ka ɗauko irin ilimin halittar mutum, a yi ma bayanin ga yadda halittar mutum take, ga yadda ɗaya yake kasancewa, ga yadda kaza yake kasancewa, sai gashi mun same shi duk a cikin sunnar Manzon Allah. Manzon Allah ya yi bayani can. Kaga dai a cikin Musulmi ne yake cewa, wato da aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Salami, yaya ɗa yake kasancewa a cikin mahaifiyarsa, ko kuma wani zubin sai ya ga yaro yayi kama da dangin babansa, wajen wataran kuma sai ya zama kama da dangin babarsa. Sai ya ce iza sabaqa ma'ur rajul ma'al mar'ati naza'a, wa iza sabaqa ma'ul mar'ati ma'ar rajuli naza'ati. Idan ruwan namiji ya zama ya rinjayi ruwan mace, shine sai ya ga yaro ya kama da babansa, ko kuma a can danginsu sai ya ɗauko kakansa na huɗu ko na biyar. Idan kuma ruwan mace ya fi na namijin ƙarfi, sai ga yaro ya yi kama da dangin babarsa ko ya kama da babarsa. Yanzu wannan ayu sai da bincike ake ganewa ruwan wane ya fi na wane ƙarfi, sai an haɗa da na'urori. Amma tuni maza Allah ya ba da bayanin wannan. In yanayin iska ne, ilimin da ake sanin sha'anin wato yanayi, sai ga manzo Allah ya ba da bayani. Har yake faɗa ma cikin wani hadisi sahihi yake cewa nusurtu bisaba, kakka ɗauka duk iska iri ɗaya ce. Sai ya ce ni iskar saba da ita na yaƙi aka taimake ni a wajen ruguza ahzabu. Sai ya ce su kuma adawa da daburu ne. Kaji akwai wata iska da buru, manzo Allah yana faɗa sunayen iska wanda a yanzu sai an shiga ta, sai an shiga masu ilimin sayan, an shiga bincike, an gano ga iska kaza, wannan yanayin ta kaza. To amma tun manzon Allah ya ba da bayani. To shi yasa duk wata hanya ta cimma wani abu, ko na ilimi ko na tsira, tuni manzon Allah duk ya ba da bayanin wannan.
Sallallahu.
Kakka ɗauka sai kawai bayanin shi kenan yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi, shi musulunci ko aka zo aka bayyana ma. A'a, hatta rayuwarka komai da komai. Ranar na faɗa hadisin Turmuzi na Salman Farisi, yake ga wasu yake cewa qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata. Idan ka shiga ban ɗaki za ka yi ba haya, sai da shugaba ya gaya ma ga yadda za ka yi, saboda shi maɗaukin shi da jasar a ɓangaren hagu yake, ga yadda za ka yi kaɗan yi ƙasa da nan wajen.
La ilaha illallah.
Idan kana tafiya a jeji ka ga rami, an gaya ma kada ka najasa a rami, kada ka yi a inuwa, kada ka yi kaza, saboda mutuhunta ce za a iya samun ko aljanu ko komai dai manzon Allah ya bayyana shi. Shi yasa wani bature ko wani abu ya daina burke ka. Kar ka ga abu ka ce banu Isra'ila. A'a, in ka ga abu ka ce sayyidina Rasulullahi, ka tuna annabi. Shine asrul ajibu, a nan burgewa take, a nan kayatarwa take, a nan ilimi yake.
Na'am.
Yawa, to shi yasa ya ce walau la lam nuslik ila alhaqqi manhajan.
Na'am. Da al khalqa lil maula.
Shugaba ya kirawo halitta bi kulli fi'alihi, da dukkanin ayyukansa.
Wa fi haqqihi yaghdu.
Ya gudu kuma yana yin sammako wa waraha, kuma yayi yammaci, wa adlaja, yayi dare, fi haƙi, duk a cikin lamarin Ubangiji. Yawa, to wannan kuma mai da'awa zuwa ga Allah Da wannan baitin ya dace ya siffantu da alkhalqa lil mawla bi kulli fi'alihi. Idan kana kira zuwa ga Allah, kada ya zamo kai ta kira da baki, a'a, da duk ayyukanka ga baki ɗaya. Shi mai kira zuwa ga Allah, idan ka kirawo, to a ga abin da kake kira kuma ayyukanka suna tabbatar da haka.
Gaskiya ne.
Kada ya zamo kana ta kira da baki da baki, kana ta da'awa zuwa ga Allah ga baki, amma kuma halinka ya saba ga wannan, to wannan kuma kamar ma bashi da amfani da'awar ta haka. Shi yasa ba wanda zaka ja. Shi yasa gashi nan an mi ta kira, mi ta kira, ka ji shuru. To an fi so sai a hawalinka. Shi yasa su sufa akan sha'anin su hawalin, akan tattara haddasana ko a ta haddace fununu. A hawalu ɗabi'ar tafi, saboda idan zuciya ta kyau, gabbai suka yi kyau, kana faɗan gaskiya sai a ji.
Shine.
Shi kuma wancan wanda jikin bai kyau ba, sai ta zuciya ƙala Allah, ƙala Rasulullahi, amma a yadda. To ai abin da yake faɗa ba siffarsa ba ne. Mun karanta a Kitabul Ilmi a Bukhari, yake cewa yuja'u birrujul yawmal qiyamati, za a zo da mutum rana alƙiyama. Idan aka zo za a jefa shi cikin wuta. Yace fatan da luku aka tabuhu, sai kayan cikinsa su zazzagu.
Ya
Faye duru kama ya duru himaru, sai dinga kewaye kayan cikin nasa kamar yadda jaki yake yi. Sai ɗan wuta su kewaye shi. Ah, ai wannan wane ne, wane ne ya kawo ka nan wajen? Yanzu ba kai ne a duniya kake cewa mu ba Allah, kake mana wa'azi, kake mana nasiha ba, kuma ya muka ganka a wuta? Sai ce to ai na kasance, sai ya ce ya kasance na umarni da aiki ne, amma shi baya yi.
Subhanallah.
Sai ya ta hani a daina saba wa Allah, a daina kaza, amma kuma shi yana yi. Shi yasa sai aka jefa shi a wuta.
Subhanallah.
To shi yasa sai mun kiyaye. Shi yasa su sufaye kaga a fannin su sai suka ɗauki babin yadda zuciya da akhlaqu za su yi kyau, nan suka ba muhimmanci. Saboda in nan bai kyau ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, idan zuciya ba ta yi kyau ba, to kuma bai kyau ba, to sai suka ba nan muhimmanci. Yawwa, to mu je. To yanzu ku abin da muka ba muhimmanci, mi ta haddace kununu, mi ta haddace kaza, mi ta maganganu, amma kuma ɗabi'un zuciyar. Allah samu dace.
Amin.
To mu je.
Qalahu wa azahu bi kulli izayatin.
Su wato Quraishu wato sun yi cutarwa ga janibinsa mai alfarma. Wa azau, sun yi ƙiyayya kai, qalahu sun yi ƙiyayya ga janibinsa mai alfarma. Wa azau, sun yi cutarwa ga wannan janibin mai alfarma. Bi kulli izayatin, da dukkanin wata izaya.
Faqadal baraya lil hanifa.
To amma a haka faqadal baraya, manzala sai ja halitta lil hanifati, zuwa ga addinin musulunci, mulija, yana mai kusa su zuwa ga musulunci. Yawwa, shi yasa in kana kan lamarin Allah ka ce ma ba za ka sha izaya ba, to wannan kuma sai dai kai haƙuri. Yawwa, ashaddu bala'an al'anbiya'u fal amsalu fal amsalu, wanda suka mafi tsananin bala'i, wanda Allah ya fi ɗorawa in wato abubuwa na jarraba, su ne annabawa, sai kuma masu bin su, sai masu bin su. Yawwa, shine kaga can hadisin Buhari yake cewa, lafazin ya ɗauke mu, yake cewa sai da Aisha take cewa ma ra'aitu ahadan ashadda alaihi alwaj'u min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai take cewa ban taba ganin wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yake sanya masa wato kamar wato a ce kamar ciwo janti a janabinsa mai alfarma irin shugaba ba. Har Ibnu Mas'ud yake ce ya Rasulullahi, to wannan saboda wato manzo Allah ya fi kowa ne. Sai shugaba ce ni ku abu kama yu akur rujulani minku, ni in za a yi, in Allah zai doran abu, to ninka mun ake fiye da kowa. To shi yasa duk wanda yake kwan na Allah sai ga Allah yana jarrabarsa. Shi wannan jarrabar wata kamar wata wani bajo ne na alheri, za ga bayan Allah suna son wannan. Da yawa akwai daga cikin bayan Allah in sun ga shuru, sun ji babu wani hankali, sai ce anya ku akan gaskiya muke? Amma in sun ji ana sukar su, ana ba su iya ba, ana jefa mu, to sai ka ji suna jin daɗi, suna ta to yanzu suka san sun biyo gwadabe na annabawa. Al'auliya lamma gadau ala qadam arsalu rabbana alkhalqu in qasam, in ji Wali Umar. Su wato waliyai da suka zama su ne kan magadan annabawa, Sai mutane suka rabu biyu a cikinsu, da masu suka da masu yabo. Amma ai ittifaqi akan ba zai yi ba. Yawa, sai ga wasu an ta sukan su, ai ta sukan su, ai ta jafa'i, ai ta dora musu ciwo. To duk wannan kuma wani abun wani shi Allah a gurinsa in yana son ka ba shine ba ya ta baka duniya ba. Allah yana son ka, sai Allah ya jarabe ka da wasu abubuwa da Allah sai ya haka. Yawa, shine kaga ban manta ba, wannan bawan Allah da ya rasu kwanan nan, sufi.
Na'am.
Sufi na sama a karama kallawo. Wata rana ya shigo gurin shehi yana wayo Allah haure na, haure na. Ni ban san ma ana cewa haƙori haure ba sai a ranar. Haure na. Shi ya ce me? Ya ce wallahi shi haure na ciwo. Sai shehi ya murmushi ya ce wai kuma a haka ake ce ma sufi? Kai kaga sufi ma? Wai haka wai kai sufi, kai kaga sufi ma? Sai shehi ya buɗe bakinsa ya ce kaga haƙoran nan nawa ga baki ɗinsu ciwo suke. Ya ce kuma kowanne ɗaya da zan faɗi abin da nake ji yanzu yanzu na hankalinku zai tashi ku ce a tafi asibiti. Ya ce kaga wuyan nan nawa? Ya ce ji nake wa an ɗora min dala da goron dutse. Ga malam baban sani. Ya ce juya shi ma ba na yi. Ya ce kaga bayan nan nawa? Ya ce haka nake, a gaga nake. Da ya dinga lissafa ciwo, ya dinga lissafa wa sufi ciwo, sai sufi ya shiru. Ya ce amma ba na faɗa, ba na faɗa. Ya ce in Allah ya ɗora lamarinsa sai a tafi akan haka. Ya ce ka ganin kafar yanzu nan kafarsa har ya koma zuwa ga Allah, joint ɗin nan arabe yake kusan shekara kusan 30 a haka. Tun Anwar yana yaro ya ɗauko shi ya zame ya faɗi, an yi gyaran yaƙi yiwa, an yi gyaran yaƙi yiwa. Alhaji Baba ɗan Bafa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ya aiko shi ya ce zai fita da shehi waje a yi masa aikin kafar, in an fita Germany ko Ingila in Allah za su yi haɗa kafar. Ya ce ka rabu da ni, alsaka da alheri. Haka ba mamaki Allah yake so in sadu da shi da wannan shahada, kuma na fi so in sadu da Allah haka. Mai yiwuwa albarkacin wannan Allah ya gafarta mu. To haka bayan Allah suke. To amma muna roƙon liɗifi dai.
Allah.
Allah mana liɗifi.
Amin. Amin.
Mana liɗifi.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abubuwa ai ba hanawa aka yi ba, kuma duk naƙadi da za ka yi sai ka duk sanda za ka yi adalci za ka yi ka ce to abu kaza ya ce kaza, wannan gaskiya ne, haka abin yake, amma ba ka taɓa jin haka ba. Sai dai ina ne inda aka ce ai gaba ɗaya nan gurin ma baitocin shirka ne gaba ɗaya. Da saboda haka ala ayi halin shau ya ce la tunkiru an jahalati, kar ku inkari bisa jahala, kar ku inkari kan jahilci. Gashi nan yadda kuma za a ƙarasa dukkan mazahiru na sha'anin jihadi da shugaba ne, wanda karatun gaba duk za a kawo su yadda Shehu ya ɗauko matsalolin tarihi da yadda al'amari ya kasance da komai da komai. To kaga wannan shine rayuwar zuciya ke, shine rayuwa ta zuciya. To da haka muna godiya ga Allah. Dama in Allah yana nufin yana son ka, to Shehu Tijjani ya ce abin da zai maka hanyar da yake so ɗin sai a ce ka haka kenan ka sami yardar Allah. To ba shakka mun gode wa Allah, Allah wannan albarka Allah ƙara mana ita. Kuma lamari ne da izini, shi ma Shehu shi ma ya karɓo wani izini daga can har sai kasa da annabi. Salsala ce. Man su malaman hadisi ai suna da wannan salsala ne ko ballantana harka ta wuri. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Khalifa Allah ya taimaka masa. Duk inda za a je maulidi a je a dawo, duk inda za a je Allah ka sa a je lafiya, a dawo lafiya. Allah kuma ya ba da ingantacciyar lafiya wacce za a samu damar yin waɗannan hidimomi. Maulidinmu da zami na wannan gida mai albarka, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah ya yarda da wannan lamari. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za a zauna wajen maulidin annabi, Allah ka sa a yi abin da Allah yake so a maulidi. Allah duk abin da za a yi na sha'anin nuna farin ciki da zuwan annabi, Allah ya sa kada mu rashin ladabi da jahilci ko babu. Allah ya sa duk inda za a zauna a samu dacewa da abin da manzo Allah yake so. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana luɗufi, magabatan mu Allah ka gafarta musu, iyayenmu waɗanda suka rage mana Allah ka ba mu jinkiri mai amfani tare da su. Allah kuma ka ƙara musu lafiya. Baba Shehu Allah ka ƙara maka lafiya. Baba Kundi Allah ka ƙara mata lafiya. Baba Lami Allah ka ƙara mata lafiya. Baba Ibnu, Baba Mahadi da dukkanin baƙiyyatu salaf na wannan gida dukkaninsu da jikoki da Allah ya ƙara musu lafiya. Allah kuma ya ƙara mana zumunci. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka dukkan gidajen yan uwa da muke tare nan kowa Allah ya masa haka. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu. Bi haƙƙi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka mana. Allah ya ƙara mana albarka da alhalqa lil maula bi kulli fi'ali.
Na'am.
Shehi ya koya mana wannan aikace. Ya koya mana aikace.
Gaskiya ne.
Cikin duhun asuba zai kira ɗan aikansa, ka je gidan wani ka kai masa wannan bai da lafiya, ka je gidan wani ka kai masa bai da lafiya, ka je gidan wani ka kai masa, wani ba shi da hali, a je a kai masa kaza. Gobe ma haka za a kuma yi, jibi ma haka za a kuma.
Na'am.
Haka kurin sai ni ina tuna wannan abubuwa.
Na'am.
Ko a ya ko kwana biyu bai ga wani ba, sai ya kira ya ce ka je gidan wani ka ce kwana biyu ban gan shi ba lafiya. To fa idan ba lafiya ne to matakan kuma abin da za a taimaka masa za a ɗauka. An wani dalili ne isa bai zo ba, akwai matakin da za a ɗauka shi ma a je a yi masa wani. To duka waɗannan halayen shugaba ke. Allah ya saka da alkhairi, ya isa alkhairi ɗan adam ya rayu yana jin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Eh, kana jin wannan baiwa ce daga Allah.
Na'am.
Jin ma kurun ka zo inda ake wannan bayanin to ka rabauta. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Fatiha da salatul fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.